بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. أعظم الله أجورنا بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بثأره مع الإمام المهدي من آل محمد عليهم السلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan tafiya da muke kamantawa kaɗan ne na abin da iyalan Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi suka gamu da a doguwar tafiya da aka yi da su tun daga Karbala zuwa birnin Kufa, daga Kufa kuma aka ɗebe su zuwa, ana bi gari da gari, aka yi shatale-tale, aka yi arewa maso yamma, sannan aka dawo gabas maso kudu. Tafiya zagaye saboda ba don kuma don abi ta manyan-manyan birane waɗannan lokaci ana nuna su, ana nuna cewa an nasara a kansu, ana tsira da kawo kan Abi Abdullahi Hussein alaihi salam da kawo kan iyalan gidansa da na sahabbansa. Wannan tafiya mai wahalan gaske wanda Sayyida Zainab Alƙila salamullahi alaiha da Imam Zainul Abidin, wanda a lokacin yana fama da rashin lafiya, suka yi, da kuma sauran waɗanda suka yi tare da su cikin mawuyacin hali, shine muke kamantawa. Ba za mu taɓa shan wahala irin wanda suka sha ba, amma muna kamantawa ne don takowa daga Najaf zuwa Karbala ƙaramin alhaki ne kwatanta da ainihin takawa daga ainihin Karbala zuwa Kufa na wancan lokaci, sannan kuma a kama hanya a yi zagaye a dawo Dimashq, tafiyan kwanaki. To wannan, kamar yadda muke faɗi, ce za ka an fahimci cewa su waɗanda suka yi wannan aiki sun ɗauka sun yi gagarumar nasara ne na kawar da wannan iyalan gida da wannan addini ilal abad. Amma mafarkinsu ya zama ƙarya. Saboda mene? Wannan kiran da Imam Hussein alaihi salam ya yi a falalin daji, yayin da ba kowa mataimaki, an kashe duk iyalan gida da dukkan sahabbai, ya ce: "Hal min nasirin yansuruna." Yau ainihin wannan kira bai faɗa kuramen kunnuwa ba, ya faɗa a kunnuwan aƙilai duk tsawon zamani, wanda shi ne ainihin ya kai ga har wannan abin da muke gani a yau na miliyoyin al'umma suna tuɗaɗa zuwa Karbala don nuna tarbiyya ga Imam a sakamakon wannan kira da ya yi. Wannan kamar yadda Annabi Ibrahim alayhi salam aka umarce shi da ya wazanan haji: "Wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tuna min kulli fajjin amik." Annabi Ibrahim alayhi salam ya yi kira ga hajji ne, sai ana ta ce masa labbaik, labbaik har ya zuwa yau. To yau gashi kiran da Imam Hussein ya yi na hal min nasirin yansuruna, gashi yau ana mashi labbaika, labbaika daga kowane nahiya na duniya. Har ya zamana a yau babban taron da ya fi kowanne a duniya shine taron 40. Ya fi kowane taro a duniya. A da ana cewa akwai wani taro ko Indiyawa ne suke yi duk shekara 12, ana cewa ya fi kowane taro yawa a duniya. Amma dukkanin mutanen da suke halartar taron, ko kuma mafi yawansu, kashi 99 bisa 100, duk da ƙasan Indiya suke, kuma mabiya addinin Hindu, mutanen Indiya. Amma a yau muna ganin yadda tattaki ake zuwa daga kowane nahiya na duniya. Mu nan ainihin alami ne na cewa a wannan kira an amsa a inda muka fito, a sashinmu na Afirka, hususan kuma Afirka ta Yamma, wanda dukkan sassan duniya yau, a America ne, Turai ne, America Latiniya ne, Asiya ne, Australia ne, Rasha ne, China ne, ina ne, ba inda ba a zuwa da wannan tarbiyyar na labbaika ya Hussein. A yau gashi ya zama babban taron da ya fi kowanne a duk duniya tara mutane. Wannan tara zukata ne, kuma ko duk wanda ke da hankali in ya ga wannan taro Ya san cewa ba dubaran wani ne ba, ba kuma ƙarfin wani ne ba, wannan yi ne na Allah Ta'ala, kuma alami ne nuna cewa lokacin bayyanan wanda da bayyanansa ne za a sami mafita ya kusa ne, insha Allah. Lokacin da Imam ya wannan kira ba a sami mai ansa masa ba, a yau makiya sun shaida akan cewa ba za a yi mana ba a kowane hali, duk mun fi ƙarfin a yi mana ɗin a kowane nahiya. An buga an gani. Muna cewa Imam Hussein ya yi saura, wato ya yi juyin juya hali. Mutane suna ganin kamar su ba su gane wannan ba, suna ganin kamar juyin juya hali yana nufin ka kafa hukuma ne. In juyin juya hali da aka kafa hukuma ne, kullum ana yin juyin mulkin soja, ana yin ma na kaɗa ƙuri'a, ana juye-juye, ga suna. In sarauta ne ma, ai sarki kan mutu ko kuma a ƙwace mulkin, ga sauran, ga suna ana ta tai. To amma wannan juyi ne na gare da Bahaushe ke juyin juya hali, sauyin hali ne. Mutane sun amsa ne da hankalinsu cewa wannan kira shi ne mafita ga al'umman nan, wato shi ne mafita ga wannan addini. Wannan kuma shi ya ceci wannan addini, ya zama ya raya shi kun ana ganin mutane kalilan har suka yawa. Kuma wannan alkawari ne na Allah Ta'ala wanda ya ma iyalan gidan Annabi cewa zai yalwata mabiyansu, zai yalwata su da mabiyansu daga karanci zuwa yawa. Yanzu abin da muke gani kenan. Yanzu sauran sanadiyan sauran Imam Hussein, mun ga ainihin ya haifar da saura gagaruma, saura ɗin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Ba wani abu ne illa natijan sauran Imam Hussein ne. Sannan kuma yanzu yadda ainihin aka farma 'yan uwanmu na Palestine da kisa, ya zama ba masu taimaka musu sai waɗanda suke bin makarantar Imam Hussein. Za ka ga cewa da Jamhuriyar Musulunci ta Iran da Fasa'il Muqawama a Lebanon, Hezbollah, da kuma a Syria da Iraq da Yaman. Yau duk wannan ainihin ansuwan "Labbaika ya Hussein" ne shi ya janyo waɗannan su ne kawai suke taimaka ma wannan al'umma ta Palestine. Kuma ko shakka babu wannan alama ne na bayyanan da wanda bayyanansa ne za a sami mafita. Muna fata Allah Ta'ala, mun gode ma Allah Ta'ala ya dai ya samu ainihin muka zama muna ɓangaren wanda muka dan taka a yau, ko da ke dan kaɗan ya karanta, amma 'yan shekarun baya ba mu tsammaci ma har zai yiwu a zo ɗin nan ba, har ya zama a bisa gaskiya ma wannan zuwan kawai har ma mun tuna tunanin kila ma ba zai yiwu ba, sai ya zama kawai ana ma gobe tafiyar ne kawai ya zama ainihin ba ta saka ce lallai tafiya za ta yi. Alhamdulillah, har ya zama mun iso, kuma insha Allah za mu haɗu a wasu wurare. Mun san yadda garin Karbala yanzu ya cika makil, shiga garin da wahala, fita ma da wahala. Ainihin an ce mana ma yau da daddare za a hana duk mota ko na ataba ne ba ta shiga, ba ta motsi ba, kowa sai dai taka da kafa saboda yawan da garin ya ɗauka. Ana cewa ana nunkawa ne, duk shekara nunkawa ake. Yanzu an nunka bara ne, ba wai an fi bara ba, an nunka ne. Kuma ba mu san abin da shekaru masu zuwa su kawo ba, har ya zuwa bayyanan wanda da bayyanan sa ne insha Allah za a samu fita. Allah ya gaggauta bayyanan Imam Mahdi a cikin insha Allah. Za mu bar ku a nan, za mu haɗu a maukibi insha Allah daga baya, kuma insha Allah sai a wani lokaci insha Allah. Sallallahu alaihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.